Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 50. Bai saurare ta ba balle ta yi wani ƙorafi ya fice. Don haka ta haɗo kan yaran ta ɗauko jakarta suka fice. Ya fito ya sanar da Salim ɗin ya kai yara sannan ya ajiye ta a gidansu. Duk da ba ya son kai ta amma babu yadda zai yi don ba su iya rashin ɗa'a ba. Don haka ta zuba yaran a gaban mota ta hau ya ja suka fice. Ƙarfe 10 suka gama lecture ɗin kuma babu abin da za su sake yi. Don haka kamar yadda ta saba sai ta wuce gidan Ummansu don ta jira lokacin ɗauko su Nawwara. Tana shiga gidan bayan sun gaisa da su Umman da kaka. Kakan ta dube ta ta ce, ya maganar mu? Ta kau da kai ta ce, yanzu zan tura yaro ya kirawo min Kamilu ya zo ya karɓi wayar nan. Ya ce in ya karɓa yanzu kafin la'asar zai kawo min kuɗin sai na bayar. To gara dai, don gaskiya mutumin nan ba zai raga mana ba, idan kuɗin nan ba su fito kafin wa'adin da ya ɗiba ba. Tana nan aka kirawo matashin yaron Kamilu, wanda daman sana'arsa ce sayar da wayoyi da kayan waya. Ta cire sim card ta yi resetting wayar sannan ta miƙa masa haɗe da caza da earpiece. Ya karɓa ya duba ya ce, wannan za ta iya yin 70 haka. Kamilu ba haka muka yi da kai ba, 80 dai ko da biyar ne don Allah. Ka ga dai wayar nan babu abin da ta yi, ga caza da earpiece ɗinta ma duk ga su nan. Wallahi anty haka ne, kin san yadda kasuwa take. Amma wallahi zan miki ƙoƙari insha Allahu, duk abin da ya samu za ki ji ni, zan kirawo ta wayar Ummu sai ki ji. To shi kenan ina jiran ka don Allah. Ya karɓi wayar ya fice ya bar su nan zaune. Babu abin da ta iya cewa saboda tsabar takaici. Ba ta so haka ba, tana matuƙar son iPhone ɗinta. Yanzu da wanne za ta ji, da takaicin aikin bai yiwu ba? Ita ba ta mallaki mijin ba, wayarta da ta riga ta mallaka kuma ta rasa. Ranar ko hirar kirki ba a yi da ita a gidan ba, saboda yadda ranta yake suya. Ga shi kuma Rabin ta dawo, ga shi har an fara nuna mata iyakarta. Sai can wajen ƙarfe 3 na yamma bayan sun ci abincin rana sannan ta karɓi wayar Yaya Ummu ta kirawo shi. Tana yin sallama ya ɗauki muryar. Bayan ya amsa sallamarta ta ce, da wayar Ummu nake kiran ka, an sace min tawa wayar a makaranta. Subhanallah, garin yaya aka sace miki wayar? Ta kwararraɓa murya kamar mai shirin kuka. Wallahi ni ma ban sani ba, ni dai kawai tana jakata. Sai da muka idar da sallah zan fito daga makarantar na laluba ban ganta ba. To shi ne kike kuka? A'a, to Allah ya tsare. Idan na dawo gidan ma ji, Allah ya kiyaye. Suka ajiye waya ta miƙa wa Ummu wayar. Jimawa kaɗan Ummun ta dube ta ta ce, Rabin kuma tana nan a gidan yanzu an ci gaba da raba muku kwana da ita? Ta yi tsaki ta kawar da kai, tana nan mana, ni har yanzu ma ban ga kalarta ba. Jiya dai ya sa ni a gaba yana gaya min wai yau za ta karɓi kwanan saboda tsabar rainin hankali. Ai kuwa rainin hankali. Mace ta je ta gama yawon barikinta ta dawo miki cikin gida a ce wani ku ci gaba da rabon kwana kamar komai bai faru ba. In to ya zan yi, ni gaba ɗaya ma haushinsa nake ji. Don tun da aka ce an ga matar nan yake buɗe man shafuka na wulaƙanci. Kin ga ni na tambaye shi kujeru, duk da ban nuna masa waɗanda nake so ba. Amma da ya tashi sai ya kawo mata kujerun, tun ba ta dawo ba ma, ni kuma ya zauna yana gaya min wasu maganganun banza. Ba za ki gane ba, gaba ɗaya sai wata rawar kai yake yi kamar mai sabuwar amarya. Ai shi kenan kin shiga uku, tsohuwar guzuma ta dawo. Allah ya sa ƙalau take, in ba haka ba bayan an gama ɗora miki ciwon zuciya kuma a saka miki ciwon sanyi ko uwarsu ƙanjamau. Ta kalle ta da mamaki, sanyi kuma? Eh mana, yo bariki wasa ne. Ta gama biye-biyenta ai Allah ne kaɗai ya san cututtukan ma da ta kwaso muku. Allah ya sa ma babu ƙanjamau, ga shi ana ta rawar ƙafa za a koma mata. Ya dangwalo ya dangwala miki. Suka ɗan yi shiru tana zare ido, jimawa kaɗan ta ce, babu mamaki, tunda kin ga sai da aka yi wajen wata ba a san inda take ba. Bayan an san inda take kuma aka ce tana Abuja, tana Kaduna, tana Dutse. Kafin nan aka ce ta dawo Kano. Kin ga kuwa komai ma zai iya faruwa, tunda babu inda bata je ba a ƙasar. Haka kawai a cuce ka a banza. Ta jijjiga kai, a to gara dai ki san abin yi. Don kin ga dai wahalar da na sha farkon lokacin da ya auro min 'yar bariki. Na yi ta zarya asibiti kullum shan magani, daga baya ya sake ni don baƙin wulaƙanci. Kin san ko bayan auren ya mutu sai da na wahala kafin wannan sanyin ya fita daga jikina. Uhum.
Jimawa kaɗan ana kiran sallar la'asar Kamilu ya dawo da kuɗin wayar tata an siyar a kan Naira 72,000. Ranta bai so ba, don ta san wayar ta fi haka. Haka ta karɓa, don dai kawai babu yanda za ta yi. Ta zuba 2,000 a jaka ta miƙa wa Yaya Ummu 70,000 tana faɗin, "Don Allah Yaya ki miƙa mata, ta sakar min mara na yi fitsari." Ta karɓa tana dariya tana faɗin, "Bari na kai mata na dawo, ni ma don Allah ki ba ni 500 na sa kati." Ta fice ta bar ta tana takaici. Jimawa kaɗan suka yi sallar la'asar ta taso ta kwaso yaran suka koma gidan. Shi kuwa Abba bayan ya gama shiryawa sai da ya zauna ya ci abincin safe a nan da yake shayi da burodi ne kawai, kuma ta riga ta zuba ruwan zafi a flask. Yana gamawa ya fito ya faɗa wajen Momi. Shi Salim ya riga ya tafi makaranta, don haka yana shiga Madu ya fito wajen mota don ya jira shi. A ɗaki ya same ta ya saka ta a gaba da hira. Har sai da ta dubi agogo ta ce kada fa ka makara, ya miƙe yana dariya. Bari na tafi tunda kin kore ni. Ita ma dariyar ta yi, saboda kada cefane ya samu matsala ne. To ai shi kenan, sai na dawo. Ta yi masa a dawo lafiya ya fice tana yi masa dariya. Sai bayan magariba suka dawo daga kasuwa kamar yadda suka saba. Wajen Saude ya fara shiga, da yake tana son ta ji mai zai ce a kan sace wayarta da ta ce masa an yi. Tana nan a falon tana jiransa. Bayan ta yi masa sannu da zuwa ya amsa ya ƙarasa ya zauna kusa da ita. Yanzu shi kenan ba a ga wayar taki ba? Hmm wallahi kuwa, tun lokacin ma da na gane ba ta jakar da muka kira layukan duk an kashe su. I to, dama ai cirewa suke su zubar, sun yi wa mutum asara. Allah ya sawwaƙe. Gobe sai a yi miki suwafin layin wayar kuma sai ki ɗauki tsohuwar taki tana nan a cikin kwalin iPhone ɗin. In aka samu kuɗi sai a siyo miki wata. Ta kalle shi da mamaki, don ba ta zata zai ce haka ba. Da ta san haka zai ce da tuni ta ɗauke tsohuwar wayar ta kawar. Yanzu daga iPhone yake so ta koma wata wai torchlight. Ta riga ta san yana da kuɗi, tunda ai ga kaya nan ana ta sayarwa. Sai dai kawai ya ce bai gama yi mata wulaƙanci ba. Ba fa ta riƙe caji wannan. Haka za ki yi maleji kafin a sami kuɗi, ita ma iPhone ɗin ai za a iya sawa a kamo ɓarawon. Na san ana tracking ai. Kafin ta ce wani abu ya zaro waya ya danna wa Madu kira. Tana nan zaune tana takaici suka ji sallamarsa. Abban ya ce shigo Muhammadu. Yana shiga kafin ya zauna Abban ya ce iPhone ɗin antinku aka sace ai za a iya tracking ko? I akwai lambar da ake kwafa a jikin kwalin, in dai kwalin yana nan za a iya tracking a gane inda take. Ya miƙe daga inda yake yana faɗin, kwalin yana nan mana bari na ɗauko maka shi. Ya shiga ɗakinsa jimawa kaɗan ya fito ya miƙa masa kwalin yana cewa, ga shi nan in dai an samu wanda zai iya kawai a nemo wanda ya ɗauka, ko ba a samu wayar ba dai a kama ɓarawon. Madu ya karɓi kwalin ya fice. Tana nan zaune ta kasa magana saboda takaici ya wuce ta ya koma ɗakin. Yanzu idan aka kama Kamilu me za ta ce masa da shi da iyayensa? Ta ba shi wayar ya sayar mata, sannan ta zo ta sa an kama shi a matsayin ɓarawo. Ba ta taɓa tsammanin zai ce a yi tirekin wayar ba, da tuni ta kawar da kwalin. Amma ga shi tana zaune ya bayar wai a kama masa ɓarawon waya. Gaba ɗaya tunaninta ya ƙare, ji take kamar ta yi bindiga saboda takaici. Ya fito ya dube ta ya ce, ina zuwa. Ya sa kai ya fice, wajen Momi ya nufa. A falo ya same ta da yara kamar yadda ya saba kafin su samu matsala. Ba ƙaramin daɗin ganin su ya yi kamar haka ba, sai yanzu ya san cewa wannan ganin nasu da yake haka ita da yaran suna nishaɗi yana ƙara masa walwala. Bayan ya amsa sannu da zuwanta ya ƙarasa ya zauna a kusa da ita yana faɗin, bari ni ma na zauna a yi hirar da ni. Ta yi dariya ta miƙe ta ɗauko jug da kofi a dining table ta zuba masa kunun aya, ta ajiye masa a kan tebur. Sannan ta koma ta zauna a hankali yaran suka tashi suka fice daga wajen. Bayan sun ɗan taɓa hira kaɗan ya ce, ƙanwarki ta shigo kuwa? Wai Umman Nawwara? A'a ba ta shigo ba, ni ɗin ma kuma ina ta aiki ban samu na shiga ba. Ko don na ce mata na dawo. Babu komai, bari a kirawo min ita don na yi magana da ku gaba ɗaya. Ya ɗaga murya ya kirawo Auta ya aika shi ya kirawo ta. Sai da ta ɗauki sama da minti 30 kafin ta fito ta zo kiran. Tana zaune a falon tana tunanin wane dalili ne ya sa zai kirawo ta can. Da ta ga dai lissafin nata ba zai ƙare ba ta tashi yaran suna biye da ita suka nufi falon.
Da sallama ta shiga, bayan Momi ta amsa sallamarta ta wuce ta zauna a kan kujera mai zaman mutum ɗaya. Sai yanzu ne ta samu ta karewa falon kallo, ta gane abubuwan da aka saka. Baffa ƙarami ne ya ƙarasa wajen Momi ɗin ya tsaya a gabanta yana "Momi, Momi." Ta dube shi tana dariya ta ce, "Baffa, mu ga hannunka, masha Allah, hannu ya yi kyau, Allah ya ƙara lafiya." Su Nawwara ma suka shigo da gudunsu, ita da Ummi da kuma Hanan. Su ma wajen Momi ɗin suka wuce suna mata hira. Tsaf ta samu ta kare mata kallo, lallai sai dai idan barikinta ta tafi kam. Matar da miji ya kora ina ta ga ta walwala, amma ita ta yi wani haske ta yi kyau sosai sai sheƙi kawai take yi. Lallai da akwai ayar tambaya. Momin ce ta katse mata tunani. Umman Nawwara, ya gida, ya yaran gaba ɗaya? Lafiya alhamdulillah, ta ba ta amsa tana ƙoƙarin saita fuskarta. To masha Allah. Ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Yauwa, dama kiran ki ne ku gaisa kuma kamar yadda muke yi da hakan za mu raba aikin. Kwana bibbiyu, saboda haka sai Momi ta fara daga yau ko?" Ya ƙarasa zancen yana kallon Momi, ta ce babu laifi. Ya kalli Sauda yana jiran ya ji me za ta ce, ta ɗauke kanta ta ce, "Uhum, ya yi." Yauwa. Suka ɗan yi shiru ta miƙe ta ce, shi kenan ai ko, i. Allah ya ba mu alkhairi. Ta tattara kan yaranta suka fice. Shi kuma Abba ya tashi ya koma kan dining table ɗin cin abinci. Tuwon alkama ce da miyar gyaɗa irin wacce yake so. Don haka ya zauna ya ci ya ƙoshi, yana ci suna hira. Tana shiga falon ta zauna ta zuba tagumi a kan kujera, gaba ɗaya ma yanzu ta rasa haushin me za ta ji. Kayan da aka zuba wa Momi a falon ko kuwa wannan rainin hankalin da yake yi mata. Sai wani yage baki yake a gaban wata matarsa, lallai da akwai sauran rigima. Don wallahi ba za ta yarda ya kwaso cuta ya saka mata ba, dole a sake lissafi. Sai da ta lallaɓa Baffa da Hanan suka kwanta sannan ta fara laluben wayarta. Nan da nan ta tuna yanzu ba ta da waya don ba a yi swapping ɗin sim card ba, tsohon kuma jefarwa ta yi don ma kar ya gani. Ta kalli Nawwara da Ummi ta ga kamar su ma sun yi bacci. A hankali kamar mai raɗa ta ce, "Nawwara." Ta buɗe idonta kamar wacce dama take laɓe. Taso mu je. Ta sauko da ita daga kan gadon ta ja hannunta suka fice daga falon. Sai da ta rako ta bakin ƙofa sannan ta tsugunna ta ce, "Je ki wajen Momi ki ce Abba ya zo." Nan da nan kuwa ta zura da gudu da yake akwai fitilu a tsakar gidan babu wani duhu. Bayan ta faɗi saƙon ta zuro da gudu ta dawo. Ta ja hannunta ta shige ɗaki ta kwantar da ita ta fito falon ta zauna tana jiransa. Ba ta daɗe da zama ba ya shigo. Bayan ta amsa sallamarsa ya ƙaraso ya zauna. Ashe ba ku yi bacci ba, akwai wani abu ne Nawwara ta ce na zo. Ta ɓata rai. Ba da son ranta za ta yi wannan maganar ba, amma shi ne kawai abin da zai ƙwatar mata 'yanci. Tana tuna wahalar da Yaya Ummu ta sha wajen zaryar asibiti. Ga matsaloli kala-kala, haka kawai ita ma a kwaso a kwasa mata. Eh, yanzu suka kwanta. To ga ni. Ta sake shan kunu tana ta famar kau da kai kamar wacce aka yi wa dole. Mun yi magana a tsaitsaye ban samu lokaci mun zauna ba. Ni fa ban gane wannan dawowar ta Momin su Khalifa ba gaskiya. Mamaki ya bayyana a kan fuskarsa ya ce, ban gane ba ki gane ba. Ai dai kin san ba sakinta ne ba ko, da yake ma a gabanki komai ya faru. Eh, ni ma ɗin ban ce ka sake ta ba, amma ya za a yi mace ta je yawon ta kusan wata 2 babu wanda ya san inda ta je ta dawo a ce an ci gaba da raba mana kwana ba tare da wani bincike ba. Mamaki ya ƙaru a fuskarsa. Ban gane fa me kike so ki ce ba, ki yi min dalla-dalla. Ta kalle shi ta ɗauke kai ta ce, babu wanda ya san inda ta je, ko kai ma baka sani ba, sai da ta ga dama ta dawo suka haɗa baki da ƙanwarta ta ce tana gidan. Yanzu idan yawon barikinta ta je kenan haka za ta zo ta raba mana duk wasu cututtukan da ta kwaso. Ka zo ka shafa min, ai sai ta je asibiti a yi mata gwaji a ga sakamakon kafin a raba kwanan. Kawo yanzu bai san mamaki take ba shi ko haushi take ba shi ba. Waɗannan maganganu da take yi, ji yake yi kamar zaginsa take. Ya ɗago ya kalle ta da idanuwansa waɗanda kawo yanzu sun riga sun yi jajir. Sai da ya murmushin takaici sannan ya ce, "Uhum, wato yanzu kina nufin da ta tafi yawon karuwanci ta tafi.
Ta je tana zina da wasu mazan, sannan yanzu ta dawo man gida." Ta gyara zama. To tunda ba a san inda mutum ya je ba ai komai ma zai iya faruwa. Haka ne. Ya sunkuyar da kai suka ɗan yi shiru, ta ɗan fara samun natsuwa a ranta.
Don zuwa yanzu tana jin ko bata saka shi ya kuma korar Rabin ba to tabbas ta saka masa waswasi a rai. Ya ɗago ya dube ta yana murmushin takaici. Ban san a ina kika samo wannan zancen ba, kuma ban san ma me yasa kike yin sa ba. Abu ɗaya na sani, Rabi tawa ce ni kaɗai, kamar yadda na aure ta ba tare da wani ya taɓa taɓa ta ba. To yanzu ma ina da yaƙinin idan na jefe ta tsakiyar maza ba za ta yarda wani ya kusance ta ba idan ba ni ba. Yanda aka raba kwanan nan kuma haka za a ci gaba da yi, sai dai ke ɗin kina da zaɓi na ki kare kanki da duk wata hanya da ta yi miki daɗi. Amma ni na Rabi ne, duk cutar da ta kwaso ko a ina ne ni ma ina so, idan ta bani zan karɓa. Ina fatan kin san girman ƙazafin zina. To masu saurare, bari mu dakata a nan.